A gaskiya lokacin da na yi sha'awan fim, na zo ni na fara aikin, maigidana ina tare da shi, ina da aure lokacin. Ina da aure, don wani lokacin shi da kansa ma zai rako ni har Kawo. Don a lokacin da na nuna ina son aikin, ya ce a'a, ba zai yiwu ba. Da ni na ce ina so, kuma shi da kansa yana kwaɗaita min abin. Sai yake ce min ai matan aure ma suna iya fim. Sai na ce mishi in matan aure suna iya fim, amma an ce ai sai waɗanda suka manyanta. Sai ya ce shi in dai zan kula mishi da aurensa, sannan kuma zan kiyaye duk wani doka na Allah da manzansa, shi ya banni in yi fim. Kin ga yanzu gaba kya kiyaye, kya yi wa kanki ƙiyamar laili. In ba haka ba, gaba in kika tashi sai kin kwaso abin da ya faka wallahi.
Wa, in bar me? Habawa. Ai barin hali sai mutuwa. Ke ma
Lokacin da ake
Za ka ɗauka.
Ni a matsayina na tsoho ni
Mijina yake dawowa a gida.
Yadda kake, yadda tarbiyyar gidanku.
To ni dai haifaffiyar garin Jos ne. An haife ni a Jos. Mun zo mun yi hijira zuwa Yobe. Na zo na yi aure a Kaduna. Bayan na rabu da maigidana, ina gidan yayan babana a Kaduna har yanzu haka.
In kika ce kin hijira, me kike nufi kenan?
Faɗan da aka yi na Jos ne da faɗan da aka yi na Jos na farko.
Na ƙabilanci. Eh.
Yawwa, to shine dalilin hijiranmu.
Na, sai kuka koma.
Muka koma Yobe.
Na. To ya aka kika tsinci kanki a masana'antar Kannywood?
A gaskiya ni tun asali, tun farko ina sha'awan fim. Na tashi ina sha'awan fim. Wani lokacin aka kunna kallo haka in ana yi, inda irin abin tausayin nan, sai in zauna in yi ta kuka, ko kuma in zo in samu MP, lokacin ana yin irin MP ɗan ƙaramin nan haka, sai in saka, sai in yi in kulle ɗaki kaina fa a ɗaki, in yi ta rawa, ina rawa. Ni kaina yanzu ina tuna abin, gaskiya ina dariyan abin. To kaga abin da na taso da sha'awarsa ne, har kuma Allah ya amsa addu'ata, gashi na zo yanzu ana damawa da ni. Gaskiya ina da jin daɗi sosai, ina kuma alfahari da haka.
Amma me ya faru kika shiga Kannywood ɗin, ko kuma ta ina kika biyo?
To, na samu jagorancin shiga harkar fim ta sanadin wani ɗan uwana wanda ake ce mashi Bashir Argungun. To, sannan kuma ya haɗa ni da Ismail FKD saboda suna da alaƙa da shi. To magana domin Allah, Ismail shi ya min jagorancin shigowa harkar fim.
A Kaduna ne ko a Kano?
A Kaduna.
To da wanne aka fara?
Na fara da Mayafin Sharri. Wanda na fito a fim ɗin Uwar Tuwo, wanda na fito a bazawarar da shi mijin Talatu yake nema, inda har take zuwa yana kiranta a yana kirana a waya, ita kuma za ta zo ta ɗauki wayan, ta zo wajena saboda tana son a sama mata solution akan mijinta zai yi aure.
Wace rawa kika taka?
Bata kuma san wa zai aura ba. To ta zo kuma na shiga sallah, kan in fito mijin ya kira, yana kira sai ta ɗaga wayan. Shi kuma tana ɗagawa bata yi magana ba, sai kawai yake cewa, "Uwar tuwo, yanzu yanzun nan mun gama, za ta tattara nata nata ta koma garinsu, za ta koma ƙauye. Ai aure na da ke in Allah yadda babu wanda ya isa ya raba, dole ne ma za a yi." Na fito sai na samu ta riga ta gama wayan, har ta ijiye wayan. Sai take ce min wani abu ne yake damunta, ta zo neman shawara a wajena. Sai nake ce mata, to shawara na me? Take ce min ai gashi gashi mijinta cutar HIV ne da shi. Mijinta cutar HIV ne da shi tun suna ƙauye. Abin da ya gashi nan gaskiya abubuwa.
Wai zance da aka kika dinga zarowa a wannan shiri.
Eh.
Shin kina yin ƙari ne ko kuma iya abin da aka rubuta?
Ba na ƙari, iya abin da aka bani nake faɗa maka.
Duk wannan karin magana kenan.
Eh, gaskiya iyakacin shi marubucin yanda ya rubuta haka nan na faɗe shi.
Amma me yafi burge ki a fim ɗin Laure?
A fim ɗin Laure. Ai ni duk scene ɗin da aka yi ya burge ni, babu wanda nace bai burge, in nace bai burge ni ba na yi ma ƙarya gaskiya.
Wasu suna cewa wai kin fito kamar a wata doluwa, baki da wayo, kawai Laure tana miki angizo mai kan turuwa.
Eh to, ba zan taɓa mancewa da wannan kalma taka ba, da akwai wata ƙanwar mamata tana Sokoto. Ta kira ni a waya take ce min, ke kuma ya zaki ki ɗauka ki bata? Ki ji wawuya da Allah, ai da biki bayar ba. Sai nake tambayan ta mene, sai ta ce ai an zo Laure ta na fito da kayan ti da su nama daga ɗaki inda Laure ta je ta ije, na zo kuma ta lallaɓa ni na ta ƙwace.
Sai nake ce mata ai ya zama dole ne in bayar saboda haka tsarin rubutun ya zo. Ta ajiye sannan kuma ta zo ta ansa. Ba wai rashin wayo ba ne, kawai dai yanayin character ne ya zo da haka.
Ke kuma kin tsaya kikam kikam ki ce wani abu mana.
To, Laure, me yake so in ce? Duk abin da zan faɗa kin riga kin faɗa.
Na rantse da Allah sai kin ce wani abu.
Ikon Allah. To Iliya, ka san halin Laure. Dan Allah kar ka yi abin da zai haɗa ka da ita.
Shikenan? Iya abin da zaki ce kenan?
To me yake son ce ban da wannan?
To shikenan. Mu je, mu yi gaba, kiyaye ne a can.
Laure, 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 Lauren yawa.
Wane ƙalubale kika fuskanta daga shigarki Kannywood zuwa yanzu?
To, a gaskiya ni dai ban fuskanci wani ƙalubale ba. Gaskiya, in na ce maka na fuskanta, gaskiya na yi ƙarya. Saboda ni na shigo fim ban yi tunanin abin zai zo min da sauƙi haka ba. Dan ni duk wata wahala da ake cewa ana wahala, ana me, ana kan tawaye me, wallahi ni Allah bai haɗa ni da wannan ba. Ina alfahari da haka.
Za ki ga wasu kafin su shigo sukan fuskanci ƙalubale a gida da kuma 'yan uwa da abokan arziki. Ke baki fuskanci wannan ba?
To, ka san dama dole za a fuskanci ire-iren haka. Saboda akwai yayana, kai, tashin hankali. To yanzu zan baka labarin abin da ya faru har zuwa fim ne ko kuma a'a zan yanke maka kaɗan daga ciki ne?
Ki tsinta masoyanki kaɗan daga ciki.
To, kai. To, kamar yadda dai na gaya maka, na tashi ina sha'awan fim. Sannan kuma magana domin Allah na shiga fim, na samu goyon baya daga wajen babana, mahaifina, don mamata Allah ya mata rasuwa. Allah ya ji ƙanta da gafara. Allah ya mata rasuwa. Na samu goyon baya daga wajen babana, 'yan uwana da yayyena da kuma shi kanshi yayan babana wanda nake wajensa a Kaduna. Matsala ta ɗaya da na samu daga wajen kawuna, uncle ɗina, da ya ce shi baya buƙatar in yi harkar nan. To kuma dai gaskiya Allah ya gani ina son abu. Kuma da na ga na samu goyon baya daga wajen iyayena, to sai na ji daɗin hakan. Tunda so tari in na je
Daga baya shi me kika nusashe da shi cewa ya haƙura ya bari ki yi?
To, ai shi kowane bawa da irin tasa ƙaddara. Tunda babu wanda ya isa ya tsara wa kansa abin da Allah bai tsara masa ba. Kawai dai ni na ɗauka ni ƙaddara ta ce ta zo a haka.
To bayan shi fim, a bayan fage me kike yi?
Gaskiya ina da sana'a. Tunda ka ga ina yin ɗinki, ina irin dogin riguna haka. Sannan kuma ina yin lalle da kitso, amma gaskiya yanzu bana lalle da kitso. Bana lalle da kitso, amma ina ɗinkunan dogin riguna haka wanda za a fitar da shi kaga an sa shi kamar irin na kanti haka wanda inji. Yauwa, ina yin shi sosai.
Ɗazu kin yi magana cewa kin yi aure a Kaduna. Har yanzu kina da aure?
A'a, bani da aure.
Me ya faru?
Tashin hankali. Bani da aure gaskiya. Mun dai rabu da maigidana gaskiya.
Hakan na da alaƙa da yunƙurinki na shiga fim ko kuma bayan nan ne?
Mm-mm. Ba shi da alaƙa da wannan. Saboda a gaskiya lokacin da na yi sha'awan fim, na zo ni na fara aikin, maigidana ina tare da shi, ina da aure lokacin. Ina da aure don wani lokacin shi da kansa ma zai rako ni har kawo. Don a lokacin da na nuna ina son aikin ya ce a'a ba zai yiwu ba. Da ni na nace ina so, kuma shi da kansa yana kwaɗaita min abin. Sai yake ce min ai matan aure ma suna iya fim. Sai na ce mishi in matan aure suna iya fim amma an ce ai sai waɗanda suka manyanta. Sai ya ce shi in dai zan kula mishi da aurensa, sannan kuma zan kiyaye duk wani doka na Allah da manzansa, shi ya bar ni in yi fim. To a lokacin har 'yan uwana aka yi ta surutu, ya za a yi mace da aure kaza kaza. Ya zo shi dai kawai ya ce tun da dai ina so kawai a bar ni ɗin. Ba a san wani irin ƙaddara ce ko kuma a'a wani irin abu ne ya ɓullo min ta hanyar fim ko kuma jarabta dai haka, ka gane? To wannan shine dalili gaskiya, kuma ina alfahari da shi duk da bana tare da shi, tunda har a yanzu haka wani lokaci in abu ya ɗan shige min duhu ina mai magana haka ga shawarwari da zai bani. Rabuwata da shi Allah ne ya kawo ta, ba wai don fim ba ko kuma wani hayaniya, a'a.
Amma ya baki gudunmawa don ki shiga fim.
Gaskiya ya bani gudunmawa sosai.
To yanzu kina fatan ku koma?
A'a.
Saboda me?
Bana fatan nan gaskiya.
Kar a ce kuma kin yaudare shi.
Mm-mm. Ai shi mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. Babu mutumin da zai ce ya rabu da mutum dan yana ra'ayi. A'a. Sai dai dan abu ya ci tura ko kuma akwai halayya da ake maka wanda kai baka buƙata. To ka ga idan za ka ci gaba da zama da mutum za ku iya kai kanku wuta. Madadin a samu lada har a kai ga an tsira, to sai kuma a samu akasin haka. To ka ga maganin kar a yi kar a fara, gara a haƙura.
Waɗanne nasarori kika cimma a Kannywood?
Eh to, gaskiya duk da ma dai ba wai na daɗe da ai shiga harkan ba ne, amma yanzu akwai ba kai gaskiya da wuya dai in wuce waje baka ji an ce la ga Murjan Tajo, Murjan Tajo kaza za mu yi hoto, wasu ma har kyauta sukan min. To ka ga gaskiya ni ina alfahari da wannan.
An ce amma a bayan fage shi Tajon wai kun fara soyayya.
Wayyo! A'a, ba wannan maganan gaskiya. Ban fara soyayya da shi ba. Asali ma ni in mun haɗu a location ne muke aiki, in kuma mun rabu shi kenan. Bana wannan alaƙar da shi.
To yanzu akwai tsayayye ne ko kuma ƙofa a buɗe take?
Muna ta dai addu'a Allah ya kawo nagari.
Ta yi warisa ta sha kamso, ta yi warisa ta sha kamso, ta yi warisa.
Baraka, ba dai ta duka ku?
Wani irin doka Murja? Mutum da baya cikin hayyacinsa ma.
Kina jin ihun da take ciki ne da ni kar ta je ta bige ni in shiga uku.
Cikin masu kallon fina-finanki, idan masu sha'awa suka gani, shikenan ƙofa a buɗe take?
Ni dai kawai addu'a nake Allah Ubangiji ya zaɓa min miji nagari, kawai shine abin da na sani.
Shi mijin da zaki aura a gaba, zaki so ya barki ki ci gaba da yin fim?
Eh. A'a gaskiya.
Saboda me?
Ni kaina in ya ce zai bar ni in ci gaba da yin fim ba zan so ba, saboda akwai wanda na haɗu da shi mun yi maganar aure. To sai ya nuna min zai iya bari na in ci gaba da yin fim. Sai na ce mishi a'a, ni kuma ba zan iya aurensa ba gaskiya. Saboda dama ni ina fim don sha'awa ce. Sannan kuma da na shigo ta sai na ɗauke ta kasuwanci. To kuma ka ga dama ita abin da ka ɗauke ta a haka za ta zo maka. To ni magana domin Allah sana'a yanzu na ɗauke ta, amma ba zan so a ce mijin da zan aura ya bar ni in ci gaba da yin fim ba. Sai dai ya bar ni in yi kasuwanci ko kuma inda wani tallafi da zai mun wanda zan iya tada, zan iya tsayawa da ƙafafuna, amma ba ta fim ba gaskiya. Ai sai mu bar wa wa'yansu su ma su shigo a dama da su.
Anya ko wani ba zai ce kin koyi darasi ne daga mijinki na baya ba?
To ni dai wannan wani abu ne daban, ba zan iya maka bayanin nan ba.
Kuna da yara tsakaninku da tsohon mijinki?
A'a, gaskiya babu. Na haihu yaron kuma ba rai, ya rasu.
Wani buri kike da shi a Kannywood nan gaba?
To, ni burina shine kawai a ce ayyuka a dinga dai damawa da mu kamar yadda aka saba. Sannan kuma ina son a ce gaskiya dai iya abin da zan iya faɗa ke nan. Ina son a ce duk wani aiki in ya taso a dinga damawa da mu, sannan kuma mu san duk wani shiga da fita harkar industry gaba ɗaya.
Wace jaruma ce ta fi burge ki?
A na yanzu ko a na da?
Duka.
Tashin hankali. To, ai suna da yawa ne. Gaskiya suna da yawa.
Lokacin da kike kallon fim kina kuka, waɗanne ne jarumanki?
Wallahi suna da yawa.
Kamar wa da wa?
Akwai Ummi Nuhu. Akwai Safiya Musa.
A yanzu fa?
A yanzu kan kowa ma jarumi na ne.
To amma wai da wa taku tafi zuwa ɗaya?
Kai, eh wallahi kowa ma ba laifi gaskiya. Ana mutunci.
Wace babbar ƙawarki a Kannywood?
Ba ni da ita.
Amininki fa?
Sai dai yayye.
Kamar su wa da wa?
Suna da yawa su ma.
Da za a ce ki zaɓi miji a cikin Kannywood, wa za ki ɗauka?
To. Kai. Da dai mun bar wannan magana.
To misali za ki iya auren wanda yake fim?
To, duk yadda ta yiwu dai ai zaɓi na gari na ci.
Wani halayenki da ake gani a cikin fim ɗin, musamman shi Laure, shin a zahirance ma haka yake da wannan kishin ko kuwa?
Mm-mm.
Ai ka ga kamar fim ɗin Laure ya nuna ina da masifa. Asali ni kuma bani da masifa gaskiya. Dan ni ban da hayaniya, dan zan ce har na gama rayuwata 'yan matan ce me bani da abokiyar faɗa. Kuma har zuwa yanzu haka. Kawai dai yanayin character ne ya zo da haka.
Amma lokacin da kina budurwa aƙalla kin yi samari nawa?
Kai. Kai, wannan tambaya naka akwai fama.
Eh, an yi misali ko kuma abun nan.
Kamar kawai.
Kin san za ki ga wasu kamar farin jini ya fashe musu.
Ai babu macen da za a ce ta tashi ba ta da masoya. Akwai su ba laifi.
A samarinki lokacin ƙuruciya kina tunawa cewa akwai waɗanda suka gwabza karo a tsakaninsu?
Akwai.
Me ya faru?
Akwai kawai ai wannan kace yarinta a barshi kawai lokacin ƙuruciyar ne.
To ga wani daga TikTok, wai za ki iya auren ɗan TikTok?
Kawai Allah ya zaɓa mana miji, Allah ya zaɓa mana mijina. In shi ne mafi alkhairi kuma in ce in shi ne mijina wanda zai zama min alkhairi normal. Ko daga ina yake.
To ga saƙonnin da yawa daga dandalin TikTok. Muna godiya ƙwarai da gaske, ba zai yiwu mu karanto saƙonninku duka ba, amma duka muna yi muku fatan alkhairi. Malama Hafsa, ai sallama da masu kallo.
To masoya na ko kuma in ce ma'abota kallon shirye-shiryenmu. Ina miƙa godiyata ga duk wanda ya kasance yana bibiyan duk wani abin da ya shafi aikinmu. Sannan kuma babu abin da zan ce ga 'yan uwana da kuma iyayena waɗanda suka bani gudummawa akan wannan al'amari. Ka san shi dama a kowane lokaci idan za ka yi ire-iren wannan aiki, in aka ce kana tafe tare da albarkan iyaye, to Ubangiji sai ya dinga kare ka sannan kuma ya dinga sa maka hannu a cikin duk wani al'amuranka. To gaskiya mu muna godiya sosai, mun samu goyon baya daga wajen iyaye, yayye, 'yan uwa da duk wasu abokan arziki. Ina miƙa godiyata ga sauran jama'a baki ɗaya.